Gamayyar ƙungiyoyin farar hula a arewacin Najeriya sun ja hankalin shugabannin arewaci da na kudanci da kuma gwamnatin tarayya da su ɗauki matakin kawo ƙarshen kashe-kashen da ake yi wa al'umma 'yan asalin arewacin ƙasar da ke harkokinsu a kudu maso gabashin ƙasar kafin lokaci ya ƙure. Wannan na zuwa ne bayan da a farkon mako wasu 'yan bindiga suka kashe wata mata mai suna Harira da kuma 'ya'yanta huɗu da kuma wasu 'yan arewacin ƙasar da ke sana'o'i a jihar Anambra. Mijin matar kuma mahaifin 'ya'yan dukkaninsu mata da aka kashe a harin ya shaidawa BBC cewa an kashe matarsa ne da 'ya'yansa a lokacin da suke hanyar dawowa daga ziyarar da ta kai tare da 'ya'yanta a yankin Orumba da ke jihar Anambra, inda ya ƙara da cewa, "Na shiga tashin hankali, saura kaɗan na haukace, kamar a saka ni a cikin wuta haka nake ji saboda zafin da nake ji," in ji Jibril Ahmed, inda ya ƙara da cewa, "Yanzu ina zan fara, yaya zan yi aure har na samu 'ya'yan da Allah ya bani waɗanda har sun yi nisa da karatu? Yarana suna da basira, amma ga shi yanzu irin ɓarnar da aka yi min, kawai na yi tawakkali ga Allah, Allah zai saka mini," in ji shi. Bayan haka kuma maharan sun ƙona tirelolin dakon kaya da rahotanni ba su ce ga adadinsu ba, duk dai a jihar Anambra. Sai dai kuma a gefe guda, gamayyar ƙungiyar farar hula ta su CNG ta ce ba ma fargabar a ɓalle. Cikin wata hira da BBC ta yi da shugaban ƙungiyar ta CNG, Nastura Ashir, ya ce ci gaba da ƙyalewa ko yin ko oho da kisan al'ummar Arewa da ke zaune a kudancin Najeriya zai iya zama wani abun da na sani ga shugabannin, don kuwa idan ba su ɗauki mataki cikin gaggawa ba, lokaci zai iya ƙure musu. Tun dai daga shekarar 2017 suke kashe mutanen Arewa mazauna yankunansu. Mun sha fitowa mu yi kira ga mutanen Arewa cewa da kada su ɗauki doka a hannu, kada su ɗauki martani ga dukkan irin kashe-kashen da aka dinga yi musu, amma yanzu tunda suke kashe mutanen nan baka ji wani babba a Arewa ya fito ya yi magana ba, amma da a Arewa ne wani abu ya faru, da yanzu ka ji sun fito sun fara magana suna cewa an ɗauki doka a hannu, in ji Nastura Ashir Sharif. Akan haka ƙungiyar ke ganin mafita ɗaya ce, wato a ƙyale mutanen kudancin ƙasar su ɓalle daga ƙasar kamar yadda suke buƙata, don a cewar shugabannin na CNG babu wata gwamnati da za a kafa a gaɓar da ake ciki da za ta iya magance wannan matsala. Kisan Harira da 'ya'yanta huɗu mata a jihar Anambra da ake zargin ƙungiyar IPOB da aikatawa ya fusata 'yan arewacin Najeriya. Lamarin ya janyo tada jijiyar wuya a shafukan sada zumunta, inda da dama ke sukar gazawar gwamnati da kuma yadda shugabannin arewacin ƙasar da sauran masu faɗa a ji suka yi gum da bakinsu kamar ba su san me yake faruwa ba, a cewar wasu masu amfani da shafukan sada zumunta. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙanta, shi kuma wannan miji Ubangiji Allah ya ba shi haƙurin jure wannan rashi. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, amin summa amin.